Taron namu na gwamnoni da sarakuna ya yi la'akari da guduma da kuma jajircewa da sadaukarwa da gwamnonin muka yi da kuma sarakuna, kuma mun aminta da cewa wannan yunƙuri da muke da ayyukan da muke yi na neman ƙarfafa zaman lafiya da kuma ci gaba a arewacin Najeriya zai ci gaba. Kuma a wannan daidai gaba da muke, mun ƙara tsayuwa tsayin daka domin mu ƙarfafa shi shugaban ƙasa da kuma ba nuna goyon bayanmu domin mu samu a yaƙi wannan yanayi da muke ciki, musamman na rashin zaman lafiya a arewacin Najeriya. Kuma mun aminta da cewa za mu yi wannan aiki ka'in da na'in domin mu cika wannan al'amari a bisa dama da kuma doka da tsarin mulki ya bayar a hannunmu. A wannan zama har ila yau ya yi la'akari da abubuwan da suka wakana a kwanakin nan a jihohin Kogi da Kebbi da Kwara da Niger da Sokoto da Jigawa da Kano, ganin yadda aka sassace yara a makaranti, sannan kuma da kuma mutanen cikin gari haka waɗanda 'yan bindiga suka je suka ɗauke suka shigar da su cikin daji. Kuma ya mun yi la'akari da abin da yake faruwa a arewa maso gabas, musamman jihar Borno da jihar Yobe, tattare da aikin 'yan ta'adda na Boko Haram. Kuma mun jajanta wa gwamnatocin jihohi da kuma al'umman jihohi da kuma iyalan waɗanda suka samu wannan ibtila'i da ya faɗa a kansu, da fatan Allah zai kiyaye na gaba. Wannan ƙungiya har ila yau ta yaba da ƙoƙarin shugaban ƙasa, kuma mun daɗa cewa za mu ba goyon baya ya ci gaba da aikinsa, ya kuma ƙarfafa kansa da kuma ainihin jami'an tsaronmu na tarayyar Najeriya domin ganin nasarar da aka samu na kubuto da waɗannan yara da kuma ƙoƙarin da ake yi da kubuto da sauran mutane duka gaba ɗaya. Kuma har ila yau mun yi la'akari da sadaukarwa musamman na rayuwarsu daga jami'an tsaro, musamman sojoji wanda suka sadaukar da rayuwarsu a kan neman haɗin kai da kuma zaman lafiya a tarayyar Najeriya. Ko mun yi alƙawarin ba su dukkan goyon baya da suke buƙata domin a samu a kama gaci mu samu zaman lafiya a tarayyar Najeriya. Kuma har ila yau mun daɗa ƙarfafa matsayar da muka ɗauka na cewa a wannan lokaci ya kamata a kafa hukumomin 'yan sanda na jihohi, saboda a ba da dama kowace jiha ta ƙarfafa tsaro a jiharta. Ko muna kira ga 'yan majalisunmu na tarayya da kuma na jihohinmu su haɗa kai domin a ga an aiwatar da wannan a cikin gaugawa nan ba da jimawa ba. Ƙungiyar har ila ta sake duba abubuwan da suke wakana a dazuzzukanmu, musamman tattare da haƙar ma'adinai wanda suka sa aikin 'yan ta'adda ya ta'azzara a cikin dazuzzuka, musamman waɗanda suke yin abinsu ba tare da bisa izini ba. Kuma mun nemi shugaban ƙasa da ya saka doka wadda za ta sa a dakatar da dukkan lasisi na waɗanda suke duba ma'adinai a yanzu, har sai an duba an tantance waɗanda suke na gaskiya, domin a kare waɗanda suke shiga dazuzzuka ba tare da izini ba, kuma a ƙarshe suke karewa da aikin ta'addanci a garin yin wannan tonon ma'adinai. A don haka gwamnoni za su ba da dukkan goyon baya domin a tantance lasisika na gaskiya, kuma mu sake koma tare da izini da amincewa na gwamnatoci domin mu tabbatar duk abin da za a yi an yi shi bisa tantancewa da kuma bisa gaskiya, ko mutane ne da suke yi waɗanda aka san su zahira, ba waɗanda za su zo su kawo wata illa na ta'adda a cikin dazuzzuka ba. Kuma har ila yau, domin mu tunkari matsaloli na tsaro a wannan yanki, mun tsayar da matsayin cewa za mu kafa gidauniya na asusu wanda za mu yi karo-karo mu haɗa kuɗi domin a kafa majalisar kula da tsaro na arewacin Najeriya, wanda kowane jiha da ƙananan hukumominta za mu saka a ɗan wannan lokaci biliyan 1 a kowane wata. Ma'ana za mu haɗa biliyan 19 a kowane wata domin mu samu abin da za a tallafi jami'an tsaro da hukumomin Ayyukan tsaro domin mu samu a kyautata tsaro a arewacin Najeriya a yanzu yanzu. Ila kuma za mu akan wannan za mu kawo sharaɗoɗi da ƙa'idoji da za a aiwata wa sarrafa wannan dukiya domin a tabbatar an yi abin da ya kamata. Daga ƙarshe, mun daidaita cewa za mu ba da ranar da za mu sake wannan zama a nan kusa domin mu bi waɗannan abubuwa da muka yi, domin mu tabbatar cewa an aiwatar da su ba tare da ɓata lokaci ba.